Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ya ɗauki matakin sasanta rikicin cikin gida da ya ɓarke a jam'iyyar NNPP. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya fice daga jihar a ranar Talata 15 ga watan Oktoban 2024. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ta ɗauki matakin sasanta rikicin cikin gida da ya ɓarke a jam'iyyar NNPP. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sasanta sakataren gwamnatin jihar da wasu manyan 'yan jam'iyyar NNPP. Legit ta gano yadda zaman ya gudana a cikin wani sako da Sanusi Bature da Wakin Tofa ya wallafa a shafinsa na Facebook. Rahotanni sun nuna cewa manyan da suka samu saɓani sun haɗa da sakataren gwamnatin Kano da ɗan takarar karamar hukumar Bichi. Abba Kabir Yusuf ya kira sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa da ɗan takarar karamar hukumar Bichi Hamza Suleiman Mai Fata domin sulhu. Bayan zaman da Abba Kabir Yusuf, Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya ce komai ya wuce tsakaninsa da wadda suka samu saɓani. Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya ce za su ci gaba da bin duk wani abin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya kawo domin ci gaban jihar Kano. A ɗayan ɓangaren, Hamza Suleiman Mai Fata ya ce bayan zaman sulhu sun fahimci cewa masu yaɗa jita-jita ne suka nemi kunna wuta tsakaninsu. Mai Fata ya jaddada cewa sun yafe wa juna kuma za su ci gaba da aiki tare kamar yadda suka saba a baya domin kawo ci gaban Kano. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kano na cikin waɗanda suka halarci zaman sulhun a daren ranar Litinin. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya fice daga jihar a ranar Talata 15 ga watan Oktoban 2024. Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya bar jihar ne yayin da ake ci gaba da samun rikici a jam'iyyar NNPP mai mulki a Kano. Jaridan Daily Trust ta ce Gwamna Abba ya jagoranci sasantawa tsakanin sakataren gwamnatin jihar SSG Abdullahi Baffa Bichi da membobin jam'iyyar NNPP a mazaɓarsa bayan sun samu saɓani. Gwamna Abba dai ya shafe kusan awanni 2 yana jira a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano kafin ya tashi zuwa babban birnin tarayya Abuja. Abba Kabir Yusuf ya fice daga Kano ne a daidai lokacin da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Senator Rabi'u Musa Kwankwaso yake a jihar. Abba Kabir Yusuf ya fice daga Kano ne a daidai lokacin da jagoran NNPP na ƙasa Senator Rabi'u Musa Kwankwaso yake a jihar Kano. Kwankwaso dai ya gane da jigajigan jam'iyyar, shugaban majalisar dokoki Jibrin Falgore da sauran masu riƙe da makamin siyasa da masu ruwa da tsaki daga ƙananan hukumomin jihar kan wasu batutuwa da ba a bayyana ba. Hakan dai na zuwa ne bayan an samu bullar wata ƙungiya da ke neman Kwankwaso ya sakarwa gwamna Abba Kabir Yusuf mara wajen gudanar da mulki a Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.